Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu Fasahar Art TV. Muna roƙonku da idan wannan ne dai farkon zuwan ku wannan tasha da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa domin da mun sake ɗora muku ci gaban shirye-shiryen ku ringa samun su cikin sauƙi ba tare da kun sha wahala ba. Idan masu sauraron ba su manta ba, muna karanta wannan littafi wato Gudun Hijira. Mun tsaya a kashi na huɗu, za mu ɗora a kashi na biyar. Kuma mun tsaya ne a daidai inda Jaddar mahaifin Kamal ya shigo cikin ɗakin Kamal yayin da suke magana da mahaifiyarsa. Har Kamal ɗin yake cewa ta yi ƙoƙari ta tura ta ga me ke faruwa a gidan Sabitul Labahani, domin yana jin a jikinsa baya ba abu ba abubuwan da abubuwa ba sa tafiya daidai kamar yadda ya kamata saboda wannan mafarki nasu da yi. Shi kuma yanzu Jaddaru ya shigo ɗakin yake maganganu. To yanzu bari mu ɗora mu ji abin da zai ci gaba da faruwa. Ya dubi Kamal da ke durƙushe bisa gwiwoyinsa. Kai, yi maza ka cinye abincinka ka tafi kasuwa ka share rumfa. Na je mai shela na faɗa yau za a fita kasuwa, wai sarkin ya samu sauƙi har ya fito fada. Ke kuma ki je ki kai mini ruwan wanka bayi. Kamal na jin abin da mahaifinsa ya faɗa sai sauri ya cinye abincin karin kumallonsa. Ita kuma Maryamu tuni ta fice waje a yayin da Jaddari ya bi ta da a baya. Cikin sauri-sauri Kamal ya shirya jikinsa tsaf sannan ya fice waje da nufin tafiya kasuwa kamar yadda mahaifinsa ya umarce shi. To amma yana cikin tafiyar sai ya riƙa tunanin Sarki Sabitu da Sabitu kasa daurewa yayi, sai kasa daure yayi sai da ya bi ta gefen unguwar sarkin ya ga ana ta fadanci, mutane sun cika maƙil, ya hangi Sarki Sabitu zaune bisa kan karagarsa ta mulki, sai hankalinsa ya kwanta sannan ya saurin ƙarasawa kasuwa kafin mahaifinsa Jaddaru ya riske shi cikin murna da farin ciki. Abin da Kamal bai sani ba shine a zahiri Sarki Sabitu ne a zaune bisa kan kujera, amma a baɗini shaiɗanin baƙin aljanin da Adwamu Shar ta turo masa ne ke jikinsa yana gudanar da mulkin birnin, wanda a yau ɗin nan zai fara bijiro da baƙin abubuwa waɗanda za su rikirkita al'umman, musamman talakawa. A ɗaya ɓangaren na Jaddaru shi kuma abin ne matuƙar bashi mamaki. Jiya aka ce sarkin bashi da lafiya, yau kuma har ya samu sauƙi, wani irin abu ne haka? To ko shaiɗanin aljanin da bokanya Adamu ta turo bai yi nasarar shiga jikin nasa ba ne? Tun a cikin banɗakin yake wannan tunani har ya fito ya gama shiryawa ya tafi hanyar kasuwa, har yanzu yana sake-sake cikin zuciyarsa. Zuwa can kuma sai ya ce bari dai na bari zuwa kwana biyu, idan na ga babu wani abu da ya canza a gare shi to zan yi gaggawar neman Junaid mu koma can wajen Aduwanmu a canja wani sabon siddabarun. A haka har ya ƙarasa rumfarsa da ke kasuwa. Wannan shine abin da yake faruwa a cikin birnin Daulatul Adil wanda ke dab da faɗawa cikin rikici, tashin hankali haɗe da jumurɗa. Attajiri Jaddaru shine sila. Al'amarin Junaid kuwa tun bayan da ya bar birnin Daulatul Adil da zummar bayan wata guda zai dawo ya ga halin da ake ciki dangane da aikin bokanya Adamu da ta tsafance Sarki Sabitu, to daga nan bai zame ko ina ba sai cikin birnin su na Husum, wanda aƙalla akwai kimanin tafiyar kwanaki 13 a tsakaninsa da birnin Daulatul Adil a bisa ingarman doki ko raƙumi. Cikin tsananin farin ciki da jin daɗi Junaid ya isa cikin birnin nasu domin ya ga ya fara samun nasara akan aikin da Sarki Sabitu ya sa shi ya yi yau kimanin shekaru 3 da suka shuɗe. Junaid dai ya kasance ɗaya daga cikin 'yan majalisar Sarki Hibara, wato Bayahudan nan da ɗansa Azzabul Azbi ya nemi auren Najisa a wani lokaci da ya wuce, ita kuma ta ƙi yarda da shi a matsayinsa na Bayahude gaba ɗaya. Ta ce sai dai idan zai musulunta shine za ta aure shi. Sarki Hibara ya fahimci ɗan nasa guda ɗaya na neman miƙa wuya gare ta ya ba shi kunya a idanun 'yan uwansa Yahudawa masu tsananin nuna ƙiyayya ga addinin Islam. Bai yi wani ɓata lokaci ba wajen kashe ɗan nasa har lahira, duk kuwa da cewar shi kaɗai ya mallaka kuma yake tsananin son sa. Sai bayan ɗan nasa ya mutu kuma abin duniya ya ishe shi, baƙin ciki mai tsananin zafi ya haɗe masa, ya dunƙule, ya narke a cikin zuciyarsa.
Duniyar gaba ɗaya ta yi masa zafi, ya rasa sukuni. Yana cikin wannan hali ne amintaccen wazirinsa mai suna Manyahu ya ba shi shawara da cewa ai kawai ita ma wannan yarinya da ta yi sanadiyyar ka kashe ɗanka kamata ita ma ta ɗanɗana ɗacin mutuwa. Idan aka yi haka to na tabbata za ka samu sauƙin baƙin cikin da ke damunka. Sarki Hibara ya amince da wannan shawara ta wazirinsa Manyahu, shine ya fara shirye-shiryen haɗa gagarumin yaƙi tsakaninsa da Sarki Sabitu, tunda ma dama can akwai gaba a tsakaninsu, kuma yanzu wannan abu ya faru. Ya ƙudure a cikin zuciyarsa idan ya ci birnin na Daulatul Adal da yaƙi, to zai kama Sarki Sabitu da Najisa, sannan ya sa sarkin ya yanka ‘yar tasa Najisa da hannunsa kafin yi masa kisan wulaƙanci. Kwana ɗaya ya rage baradansa su fita zuwa can birnin su yaƙe su cikin sigar yaƙin shammace, sai wani babban matsafi da ke zaman fadar Sarki Hibara, wanda tabbas Sarki Hibara da 'yan majalisarsa na girmama shi, wanda yake da babban matsayi a cikin addinin su na Yahudanci, sai ya gargaɗi sarki da cewa kada ka kuskura ka ce za ka yaƙi Sarki Sabitu da sigar yaƙin gaba da gaba. Ya gaya masa cewar ba zai taɓa cin nasara a kan sarkin ba idan har ya ce yaƙin gaba da gaba, wato yaƙin fito na fito za a yi na makamai da makami. Ya ƙara masa da cewa sarkin yana da tsananin ƙarfin sojojin yaƙi, sannan shi kansa sadauki ne mai tumbe, zai iya tasar gari guda. Bugu da ƙari kuma mutum ne mai matuƙar adalci ga mutanensa, yana bin addinin nasu sau da ƙafa, saboda haka ba za ka ci nasara a kansa ba ta wannan sigar. Matsafin wanda suke kira da suna Biromi ya ƙara da cewa sai dai ta hanya ɗaya ne kawai za ka iya cin nasara, ita ce siyasa da dabara. Wato sai ka fara karya ƙarfin tattalin arzikin birnin, wanda wannan zai janyo taɓarɓarewar ƙarfin masarautar, sannan ne baradanka za su samu damar yaƙarsa har su ci nasara. Sarki Hibara ya ɗauki shawarar wannan matsafi Biromi, shine ya nemi Junaid da ya tafi zuwa birnin Daulatul Adal a sigar kasuwanci, kuma ya samu ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin birnin ya ƙulla aminantaka da shi, ya riƙa tambayarsa sirrin birnin da duk wani abu wanda ya shafi masarautar, har ya samu wata ƙwaƙƙwarar hanya da za a bi a karya tattalin arzikin ƙasar. Sarki Hibara ya ɗaukar wa Junaid alƙawarin matuƙar ya yi nasara akan abin da aka umarce shi, to zai ba shi wata sarauta da kuɗaɗe masu yawan gaske. Tun daga lokacin ne Junaid ya sallama da iyalinsa ya tafi can wata alƙarya ta musulmai, ya nuna musu cewa shi musulunta yi. Musulman alƙaryar suka karɓi Junaid hannu biyu, har ma suka koya masa al'amuran musulunci sosai kamar sallah da wasu abubuwa, kuma suka canza masa suna ya koma Junaid, saboda sunansa na asali shine Ballomi. Bayan Junaid ya samu kimanin watanni 3 cikin wannan 'yar alƙaryar ta musulmai, sai ya yi sallama da su bayan da ya ga ya ɗan samu wasu abubuwa da yawa dangane da addinin musulunci. Kai tsaye nufi can birnin Daulatul Adal. Tun da ya shiga cikin birnin bai zame ko ina ba sai cikin kasuwar garin, domin ya san a nan za a samu manya-manyan attajirai. Sai da ya gama karaɗe kasuwar gaba ɗaya, ya riƙa bibiyar rumfuna da ke kasuwar ɗaya bayan ɗaya, yana ganin yanayin kayan da ake siyarwa haɗe da yanayin rumfunansu. Duk inda ya je sai ya yi sallama a gaisa tamkar dai ka ce musulmi ne, sannan ya wuce a gaba. A haka har ya ƙarasa katafariyar rumfar attajiri Jaddaru, ya sallama gare shi, da yake a wannan lokaci Jaddaru shi kaɗai ne zaune a cikin rumfar tasa. Yanayin yadda rumfar take mai girma da kuma dukiyar da ke jibge a ciki tamkar ba a so ne ya ja hankalin Junaid da ya togace a nan. Cikin fara'a ya shiga cikin rumfar a yayin da hannunsa ke riƙe da wata babbar jaka, tamkar dai irin baƙin 'yan kasuwa da ke zuwa sarin kaya. Wannan shine karo na farko da Junaid ya fara haɗuwa da Jaddaru, kuma suka ƙulla aminantaka ta abokai, saboda dama kusan shekarunsu sun zo ɗaya.
Aƙalla kowanne daga cikinsu zai kai kimanin 40 da ɗoriya. A wannan rana Junaid ya yi wa Jaddaru ciniki mai yawan gaske. Bayan sun rabu sai Junaid ya koma can birninsu na Nusim. Daga nan ya ƙara yin wani shiri na musamman ya dawo birnin Daulatul Adl da wasu hajoji irin wanda Jaddaru ke aikawa a saro masa a wajen wasu 'yan kasuwa. Jaddaru na ganin waɗannan hajojin kayan kwalliyar mata sai ya cika da murna. Take a nan ya siye su gaba ɗaya a wajen Junaid, musamman da ya gansu da sauƙin farashi fiye da yadda yake sarar su a wasu guraren. Haka ne abota ta ƙullu tsakanin attajiri Jaddaru da Bayahudan ɓoye Junaid. Ranar farko da Junaid ya fara samun sirrin birnin Daulatul Adl da kuma Sarki Sabitu ita ce Jaddaru, Junaid da kuma Kamal na cikin rumfa, sai ga fadawan Sarki Sabitu sun shigo cikin rumfar. Suka gaisa, sannan suka gaya wa Jaddaru cewar jibi za su zo karɓar kuɗin zakka. Jaddaru na jin haka sai ya sallame su cikin sauri-sauri, ransa duk ya ɓaci. Bayan sun fita sai ya fara faɗin maganganu na ɓatanci ga sarkin cikin ɓacin rai. Wannan shine kuskuren Jaddaru na farko, domin Hausawa na cewa sai bango ya tsage ƙadangare zai samu ya shiga. Duk abin da ɗan uwanka zai yi maka a gaban baƙo wanda ba ka san asalinsa ba, to kada ka yadda ka faɗi aibinsa, domin wannan baƙo in dai ba na Allah ba ne to zai iya amfani da wannan damar ya yaƙe ku da ita. A yayin da Jaddaru ke maganganu na ɓatanci ga Sarki Sabitu, sai Junaid ya riƙa jin daɗi a ransa domin ya samu hanyar da burinsa zai cika. Tun daga ranar ne idan ya zo wajen Jaddaru sai ya ta bugun cikinsa yana fayyace masa sirrin birnin da kuma shi kansa. To amma abinka da Bayahude, idan yana son cimma wani buri nasa zai iya haƙuri har zuwa wani lokaci ko ma shekaru. Wannan kuskuren da Jaddaru sannan kuskuren Jaddaru na biyu shine a duk tsawon shekarun biyun da ya yi tare da Junaid bai taɓa tunanin sanin asalinsa ba. Ko da ya tambaye shi sunan birninsu ko ya tambaye shi sunan birninsu ma sai Junaid ya ƙirƙiri ko da ya tambaye shi sunan birninsu ma sai Junaid ya ƙirƙiri sunan wani birni na ƙarya ya gaya masa. Saboda haka har kawo wannan lokaci da suka je wajen bokanya Adamu ta tura Sarki Sabitu baƙin shaiɗanin aljani, Jaddaru bai san afka kansa da mutanen birnin cikin bala'i da masifa ba. Har yanzu Junaid na tafe cikin sauri cikin garinsu na Nuhsin a yayin da zuciyarsa take cike da farin ciki mara misaltuwa. Junaid ya saba a duk lokacin da ya dawo birnin nasu na Nuhsin sai ya fara biyawa ta gidansa tukunna kafin ya je wajen Sarki Hibara. To amma a wannan lokaci saboda ya ga babbar nasarar da ya samu sai wuce gidan Sarki Hibara kai tsaye. Da yake a wannan lokaci rana ta kusan faɗuwa, tuni an tashi daga fada, sai a wani ɗan keɓantaccen ɗaki da Sarki Hibara ke ganawa da manya-manyan masu faɗa aji ya iski sarkin. Yana shiga ya yi gaisuwa ga Sarki Hibara wanda ke zaune bisa kan wata kujera ta zinare, sannan sarkin na ganin Junaid sai yi masa umarnin ya matso kusa da shi. Sarki ya dubi Junaid ya ce, "Ya kai Ballomi, ina fatan dai ka zo min da wani muhimmin labari a yanzu, domin na ƙagara da mu fara aiwatar da aikinmu akan waɗannan tsinannun mutane." Junaid wanda ake kira da Ballomi ya numfasa, "Ran sarki ya daɗe, ai tun da nake zuwa wannan birni ban taɓa zuwa da muhimmin labari mai matuƙar muhimmanci ba sai a wannan lokaci." Nan take duk ya zayyana masa a dukkan abin da ya faru tsakaninsa da Jaddaru, wato zuwa wajen bokanya a Dawamul Shar da suka yi da nufin tsafance Sarki Sabitu, sannan ya ɗora da cewa, "Ran sarki ya daɗe, sau da yawa za ka ga kana shirye-shirye a kan wani tsari, kwatsam sai ka ga wata hanya mai sauƙi ta ɓulla. Tsarinmu shi ne na yi bincike haɗe da sanin sirrin birnin na Daulatul Adl, daga baya kuma mu yi amfani da wannan dama mu ci su da yaƙi. To haka kawai sai na ga wannan dama ta tsafance sarki ta bujuro a gare ni. Da zarar sarkin ya samu matsala to birnin gaba ɗaya zai hargitse.
Mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar mu afka musu da yaƙi mai tsananin zafi har sai mun rushe birnin gaba ɗaya, burinka ya cika. Ko da Sarki Hibara ya ji haka sai ya yi murmushi, sannan ya ce, lalle Ballomi ka zo da abu mai matuƙar girma, wannan ai yafi kowace hanya da za mu bi mu cimma burinmu. Ya ci gaba da cewa, shin dama can ka san ita wannan matsafiyar matan ne ko kuwa? Kuma kana da tabbas ɗin yiwuwar aikinta? Ka san su musulmai ba kasafai ake yin saurin nasara a kansu ba. Junaid ya ce, ita dai wannan matsafiya kakana ne ya bani sirrin saduwa da ita, sannan ya ce da ni sama da shekaru 300 haka take a wanze, bata taɓa yin aikin sihiri ya faɗi ƙasa ba. Amma ya ce min yana kyautata zaton ba mutum ba ce, tana can zaune cikin dajin Kisfatus Safar. Junaid ya ci gaba da cewa, kuma mun yi da shi attajirin mutumin wato Jaddaru, nan da wata guda zan koma can birnin don na ga abin da ake ciki dangane da aikin. Sai dai kuma wata matsala guda da nake ganin za mu fuskanta. Cikin hanzari Sarki Hibara ya dubi Junaid, wace irin matsala ce? Faɗi ta yanzu mu ji ya kai Ballomi. Junaid ya numfasa, ran sarki ya daɗe, shi attajiri Jaddaru mutumin da na ƙulla aminantaka da shi mutum ne shi mai yawan surutai barkatai. Ina tsoron in har abubuwa suka fara yin zafi a cikin birnin nasu to zai iya suɓutar baki ya gaya wani halin da ake ciki. Kuma na fahimci mutanen birnin su suna da ilimi da kuma kaifin ƙwaƙwalwa, saboda haka da zarar ya faɗa wa mutum ɗaya abin da ake ciki to labarin zai watsu cikin garin. Kuma na tabbata idan haka ta faru to cikin sauƙi za su farga da wannan shirin namu. Ko da Junaid ya zo nan sai ya yi ɗan shiru a yayin da kansa ke sunkuye a ƙasa. Maganar da Sarki Hibara ya yi ita ta katse shirun, inda ya ce, ya kai Ballomi, shin ba ka da wata dabara da za mu yi a kan wannan matsala da ka yi hasashe? Junaid ya numfasa sannan ya fara magana da cewa, ran sarki ya daɗe, ai dama ana son idan mutum yana hasashen wata matsala da ke shirin faruwa to ya kamata kuma ya yi hasashen hanyar da za a magance ta. Bare kuma mu jinsin Banu Isra'ila Yahudawa da Allah ya ba mu kaifin tunani. Junaid ya ci gaba da cewa, tun sa'ad da na baro birnin na Daulatul Adl nake ta saƙe-saƙen hanyar da za a warware matsalar, ban yi nasara ba sai da na zo dab da ƙofar wannan birni namu. Saboda haka abin da na yi nazari a kai shi ne tun mun tsaida magana ni da wannan attajiri, idan na koma can birnin nasu za mu koma can wajen bokanya a Daumin Shar mu kai mata labarin abin da ke faruwa a kan sarkin. Don haka ni abin da na yi na tunani a kai shi ne ka tura baradanka na yaƙi kimanin 100 zuwa can dajin Kisfatu Safar su ɓoye a bayan tsaunuka daga ɓangaren gabas, wato kan hanyar da za mu bi zuwa kogon bokanya a Daumin Shar. Da zarar mun isa inda suka ɓuya to zan yi musu wata alama ta fito, da sun ji wannan fito sai su fito gaba ɗayansu da makamai su kame mu, wato ni da shi ɗin gaba ɗaya, su kawo mu cikin wannan birni. Amma kada ka nuna ka san ni a lokacin, kai kuma za ka sa a sanya mu cikin kurkuku, kuma amma ka bambanta mana ɗaki saboda na samu damar fita ba tare da ya sani ba. Idan muka yi haka tabbas asirinmu zai rufu. Sarki Hibara ya numfasa cikin girgiza kai, lalle ka zo da dabara, to amma idan ka koma can birnin na Daulatul Adal ba za su tuhume ka dangane da ɓatan shi wannan attajiri ba tunda an san ku tare? Ƙwarai kuwa hakan na iya faruwa, to amma ni na tsara duk sa'ad da zan koma can birnin ɓadda kamannina zan yi na koma tsoho tukub ma'abocin dogayen sanda. Tabbas zan yaudare su a haka na riƙa samun labarin abin da ke gudana a cikin birnin har zuwa lokacin da zan zo maka da labarin afka musu da yaƙi. Sarki Hibara ya kece da dariyar mugunta sannan ya buga ƙafarsa ta dama a ƙasa haɗe da jan dogon gemunsa mai kamar auduga zuwa can kuma ya ɗan shiru. Lalle yau ba za mu rabu ba har sai na baka kyauta mai yawan gaske don ka ƙara himma. Cikin hanzari ya sa aka yi masa kiran wani bafade ya tura shi cikin gidansa ya ɗauko wata ƙatuwar akwati aka ajiye ta a gaban Junaid. Sarki Hibara ya ƙara Umartar bafadan ya buɗe akwatin. Ana buɗe akwatin sai ga zinari, tagulla, jauhari da lu'u-lu'u suna ƙyalli da ɗaukar ido. Sarki Hibara ya ce wa Junaid, ya kai Ballomi, na umarce ka da ka ɗauki wannan akwati ka tafi da ita, somin taɓi ne daga cikin dukiyar da zan mallaka ma nan gaba kaɗan a yayin da muka yi nasara. Sannan kuma a yau ɗin nan zan umarci barade kimanin su 100 su tafi can dajin Kisfatus Safar su kasance cikin dakon zuwanku. To masu sauraron mu, mu yi haƙuri mu dakata a nan, sai mun ƙara ɗora mana a ci gaban wannan labari na ban al'ajabi, wato Gudun Hijira, a kashi na 6 kenan. Idan wannan ne farkon zuwan ku, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing kuma ku danna mana ƙararrawa. Mun Assalamu.